Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Uwata Ce Sila, kashi na 8. Baba Ƙarami ya ce, mu kuma, me kika mana da zaki so ki bamu haƙuri? Ai mu babu abin da kika mana. Saboda haka ja motar ki ki bar gidan nan tun yanzu. Dokta ce ta kira 'yan sanda suka tafi da Najib, sannan ta yi hospital da Ikilima, amma suna isa specialist hospital suka tarar an hana shiga da fita. 'Yan sanda sun zagaye asibitin. Dokta ce ta fito tana tambayar wata ma'aikaciyarsu, shin lafiya kuwa? Ita ma ta sanar mata ba ta san me ya faru ba. Dokta ta kira babban likitan nasu, ta sanar da shi cewa emergency ne take tafi da ita, kuma fyaɗe ne. Nan take dokta ya bada izinin a shiga da ita, amma da amincewar police ɗin da suke aiki a gurin. Cikin asibiti kuwa, police babu inda ba su shiga ba, amma babu Alhaji Mudi. Har ɗakunan marasa lafiya an shiga an duba, amma babu shi. Mira kuwa gurin motarsa ta je ta tsaya, ko Allah zai sa ta ga ya zo da niyyar guduwa, domin ita ba ta san an hana shiga da fita ba. Police sun yi iya bincikensu, amma fa sun kasa gano gurin da Alhaji Mudi ya shiga. Ɗaya daga cikin police ɗin ne ya ce, daga wani ɗakin ya fita, kuma bayan ya fita zai yi minti nawa kafin kuka biyo bayansa? Dokta ya nuna masa ɗakin da ya fito daga ciki, kuma ya tabbatar masa da cewa ko minti 2 bai yi ba suka bi bayansa. Polis ɗin ya dubi agogon hannunsa, sannan ya fara tafiya, sai da ya ɗan yi tafiya kafin ya shiga wani ɗakin marasa lafiya. Marasa lafiyan su huɗu ne a ɗakin, kuma kowanne bacci yake yi. Har zai fita sai kuma ya fasa, ya je ya buɗe fuskar ɗaya daga cikin marasa lafiyan, ya buɗe na biyun, yana zuwa na uku yana buɗewa ya gan shi kwance, ya lumshe ido tamkar baya numfashi. Polis ɗin ya kalle shi, babu shakka shi ne, domin kuwa da wannan kayan suka gan shi a CCTV kyamara. Abban Nana kuwa suna gama waya ya tashi cikin sauri, ya sanarwa da mamanta, ita ma ta shirya suka ɗauki hanyar Nasarawa. Abun da zai baka mamaki shine abban Nana kamar zai yi hauka, tamkar yayi tsuntsu ya gan shi a Nasarawa. Ita ma dai maman nata duk ta bi ta rikice, amma ba kamar abban nata ba. Sun iso Nasarawa lafiya, ai kuwa ko hutawa ba su tsaya yi ba, suka nufi specialist hospital. Bayan sun je ne suka kira nambar da nurse ta ce in suka zo su kira. Take ta sanar da su ɗakin da suke, da jagoran ɗaya daga cikin 'yan sandan suka shiga cikin hospital ɗin, kasancewar an sanar da su cewa su ne iyayen yarinyar. Dadi kuwa gida ya fara zuwa, bayan ya shiga gida ne ya tarar da jinin Ikilima har yanzu, domin kuwa ba a goge ba, babu kowa a gidan. Hakan ne ya sa shi ma ya fita daga gidan, yana kiran nambar Kabir, yana tambayarsa a wani asibiti suke. Kabir ya ce, muna specialist hospital, please Daddy kai sauri, domin kuwa an tafi da Najib har da Momi. Cikin sauri Daddy ya kashe wayar yana tsaki. Take suka kamo shi, suka tasa ƙeyarsa har ɗakin da Nana take. Abin mamaki har yanzu bai bari kowa ya ga fuskarsa ba. Bayan wannan polis ɗin, shi kuwa polis ɗin yana ganin fuskarsa ya gane shi. Polis ɗin ne suka ce wa Nana ta nutsu, ta daina kuka, ta musu bayani. Hakanan ta fara bayani tun daga ranar da suka kai ta gidan boka har zuwa ranar da suka dawo shi da abokinsa suka mata fyaɗe. Alhaji Mudi ya ce, ni wallahi ban taɓa ganin ta ba, ban ma san ta ba. Ya dinga rantse-rantse, kai da ka gansa ka ga mara gaskiya. Ana cikin haka ne Mira ta shigo ɗakin bayan ta gama jira a bakin motarsa. Kallonsa ta yi ganin irin rantsuwar da yake yi. Polis ya kalli Nana ya ce, za ki iya gane fuskar ɗayan da suka miki abin? Nana ta ɗaga kai, alamar eh za ta gane shi. Kafin polis ya yi magana suka ji an turo ƙofar ɗakin haɗi da sallama. Baban Nana ne ya shigo, shi da mahaifiyarta. Ai kuwa tana ganinsa ta fashe da kuka tana cewa, Daddy, please ka tafi da ni gida don Allah, ba na son ganin wannan mutumin. Tana nuna gurin da Alhaji Mudi yake. Abban Nana, Nusi, Mira, cikin saƙon ɗaya duk su ukun idanuwansu suka haɗu da na juna. Cikin tashin hankali Mira ta miƙe tsaye, tana nuna abban Nana, bakinta na rawa ta ce, kai ne mahaifin Nana? Nusi kuwa a rikice take bin mutumin da kallon mamaki, jin cewa shi ne baban Nana. Shi ma abban Nana cikin tsananin tashin hankali yake bin su da kallon mamaki. Me suke yi a gurin Nana? Shin dama sun san Nana ‘yarsa ce? Kabir ya kalli baban nasa, sannan ya ce, Daddy, likitoci sun ƙi su bar ni na ganta, wai dole sai ka aiko. Ƙarasawa bai yi ba, ya ce, mu je ɗakin. Babu shakka dukkanin mai rai mamaci ne, yau kan Allah ya yi Ikilima ta cika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abun da yake ta furtawa cikin ruɗewa. Shi dama Kabir tun a gida ya san Ikilima ta rasu, kawai Dr. Khadija ta ɓoye musu ne. Daddy ya je ya buɗe gawar Ikilima, yana kallo, yana kuka tamkar ba namiji ba. Kana ganin sa ka san mutuwar nan ta taɓa shi. Kallon likitan gidan nasu yayi, wato Dr. Khadija, Ya ce, "Wani police station ne aka kai su?" Dr. Khadija ta ce, "Ranka ya daɗe, ai ba su bar cikin asibitin nan ba, suna nan, ana yin wani case ɗin ne, amma yanzu za su fito." Daddy ya ce, "Shin ita matata mai ta yi ɗazu? Ina ce yaron da ya aikata kawai ya kamata a ce sun kama." Dr. Khadija ta ce, "Ranka ya daɗe, ai bincike za su yi, kuma ita ai ba komai za su mata ba. Kawai dai a matsayinta na mahaifiyarsu duk su biyu, to dole sai sun yi magana da ita." Daddy cikin masifa da ɓacin rai ya ce, "No, babu wanda zai tafi min da matata, saboda haka mu je ki nuna min gurin da suke." Ita kuwa Dr. Khadija, ganin yadda ya canja mata fuska ne kamar ba shi ba, ya sa ta bashi hanya, ta nuna masa ɗakin da shugaban polis ɗin yake, wanda shi har yanzu ma bai san da wancan case ɗin ba. Cike da ƙwarin gwiwa ya sa hannu zai buɗe ɗakin, amma ya ji shi a kulle. Haka ne ya sa ya shiga bubbugawa da ƙarfinsa, tamkar mara hankali. Abun da Daddy bai sani ba kuwa shine, matarsa fa bata cikin ɗakin nan, kuma shigarsa ɗakin nan a halin yanzu, to fa. Ɓangaren Mom kuwa, zaune suke a gaban zauren gidan, duk wani babba da ke family ɗin nasu ya hallara a wannan gurin. Babban yayansu ne ya buɗe taron da addu'a, sannan ya ci gaba da bayani kamar haka: "Kamar yadda kuka sani, wasu kuma ba su sani ba, wannan ita ce matar marigayi Salisu." Yana nuna gurin da Mom take. "Na san wasu sun gane ta, wasu kuma ba su santa ba ko? To ga ta nan dai, ita ce a baya ta raba mu da ɗan uwanmu, wanda kowa ya san shi da kyautatawa a gare mu, amma ta shiga tsakaninmu da shi. Bayan rasuwarsa kuwa, ya rasu ya barta da ciki, amma ta ce ba ta buƙatar kowa daga danginsa, wanda tun da aka yi rabon gado muka samu abin da muka samu ta raba hanya da mu. Ni da kaina na je har gidan nata domin ta bani yarinyar na riƙe kafin ta yi aure, amma ta ci min mutunci har da cewa kar na sake zuwar mata gida. Haka ɗin bai mata ba, har sai da ta zo gidanmu da kanta ta zazzage mu. Tun yarinyar bata fi shekara 8 ba, yanzu haka ko sunan yarinyar ma ba mu sani ba. To yanzu na dawo daga kasuwa zan shigo gida, na gansu ita da Baba Ƙarami suna ta cece kuce akan wai ta zo neman yafiyar mu ne. Nan take ɗakin ya kace mai da surutai, masu cewa ba sa so, sai masu cewa to ai su ba su ma san da ita a familin su ba, saboda haka yarinyar ce dangin su ba ita ba, saboda haka su bata musu komai ba, yarinyar ta ta cuta da ta raba ta da dangin mahaifinta. Wani ne daga ciki ya ce, "Ya isa haka, kowa ya shiru." Bayan sun natsu ne ya ce, "Aisha, yanzu ina yarinyar take?" Mom ta share hawayen da ke zuba a fuskarta, ta ce, "Dan Allah ku yafe min, wallahi ni ce Sila." Cikin ɓacin rai Baba Ƙarami ya ce, "Ba ma son rainin hankali, ke ce Sila? Ke ce Sila na me?" Mom cikin kukan da ya fi ƙarfinta ta ce, "Amira ba ta nan, an sace ta, ban san inda ta shiga ba." Baba Ƙarami ya ce, "Malama, mu fa ba mu fahimci abin da kike son cewa ba. Kina nufin ki ce ke ce silar da yasa aka sace ta ɗin?" Mom ta ce, "Eh, ni ce silar komai." Take Mom ta kwashe komai ta sanar musu, tun daga abin da uncle ya mata har zuwa yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kowa yake ambata a cikin zauren. Kafin wani ya yi magana, Baba Ƙarami ya ce, "Yanzu dai mu jira Abba ya dawo. Shi ma sace masa yarinya aka yi, yau kwana 16 kenan. Amma yau sun je karɓo ta shi da matarsa." Wani ɗan matashi daga cikinsu ya ce, "Amma wallahi Aisha kin yi asara. Akan wani banzan karatun boko, kin cutar da yarinyarki, kin lalata mata rayuwa, wallahi sai Allah ya saka mata. Wannan ma ai maganar banza ce." Cewar wani daga baya, ya ci gaba da cewa, "Yanzu a gari ya waya, wato ke ‘yar boko, to gashi nan an miki halin ‘yan boko, tun da dai ɗan boko ne ya lalata miki ɗiya." Ɓangaren su Nusi kuwa, Nusi ta kalli gurin da baban Nana yake, sannan ta ce, "Da gaske kai ne mahaifin Nana?" Cikin tsananin mamaki ita ma Mira ta ce, "Alhaji Lawan, da kai fa muke yi." Alhaji Lawan ya kalli gurin da matarsa take, sannan ya kalli ‘yar tasa, wato Nana, wacce ita ma ta zuba musu ido ta kasa fahimtar komai. Cike da borin kunya da rashin gaskiya, Alhaji Lawan ya fara magana kamar haka: "Dama ashe ku ne kuka sace min yarinya?" Sannan ya kalli polis ɗin da yake tsaye, ya ce, "Ofisa, wallahi yaran nan ɓarayi ne, ashe su ne suka sace min Nana." Cikin rainin hankali Nusi ta ce, "Kai malam, ba ma son borin kunya a nan gurin. Abun da kake yi da yaran wasu shine kai ma aka maka. Sannan kuma wallahi da mun san wannan yarinyar ka ce, da tuni mun ka." Sai kuma ta yi shiru. Cikin sauri Alhaji Mugi da ke sunkuya a gaban 'yan sanda ya ɗago kai ya ce, "Ai dai kun gani, ba ni ba ne, mahaifinta ne ya mata, ni ban ma santa ba." Cikin wani sabon salon tashin hankalin, mahaifiyar Nana ta ce, "Ban gane abin da kuke nufi ba. Menene ya faru da Nana ɗin? Kuma me mahaifin nata ke yi da har aka ma 'yarsa?" Alhaji Lawan ya kalli Alhaji Mudi, sannan ya kalli Nusi da kuma Mira cikin rashin fahimtar inda zancen su ya nufa. Ya ce, "Ban gane ba, me kuke son cewa ne?" Ya ƙarasa maganar muryarsa na rawa. Polis ɗin da ke tsaye tintini yana kallon ikon Allah, da shi da sauran yaran nasa guda biyu da suke gurin, da kuma doktor shi ma yana kallon wannan lamarin. Da su Mira sun ce masa ƙanwarsu ce, ashe ma ba su ma santa ba. Mira ta ce, "Malam, yau ba wani ɓoye-ɓoye, dole asirinka ya tonu.
Dama kuma haka ne, abun da ka yi shi za a maka. Mira ta fara bayani cewa wannan ɗan uwan naka, tana nuna gurin da Alhaji Mudi yake, shi ne ya sace yarinyarka kuma ya mata fyaɗe, shi da abokinsa suka jefar da ita kan hanya, shi da abokin nasa. Mu kuma a hanyar mu ta zuwa Nasarawa shi ne muka tsince ta, yau kwana 4 kenan. To shi ne yanzu ta ga wannan mutumin ta ce shi ne. Da wani irin ihu Alhaji Lawan ya yi kan Alhaji Mudi, ya fara naushinsa yana cewa, me yarinya na ta muku? Kuma kai da waye? Ɗan banza, tsinanne mara mutunci. Polis ne suka kwaci Alhaji Mudi daga hannun Alhaji Lawan da ƙyar. Ita ma maman Nana ta je ta kama wuyar rigar mijin nata tana cewa, wallahi sai ka sanar da ni a ina ka san waɗannan karuwan yaran da har suke zagin ka a gabanka. Polis ne suka ce, yanzu abin da za a yi, dukkaninku ku tashi mu je police station domin mu gano gaskiyar abin da yarinyar nan ta ce. Nusi kuwa da Mira suka ce, amma mu ai an gama da mu ko? Police ya ce, har da ku za a tafi. Haka suka tattara suka tafi police station ɗin gaba ɗayansu. To amma mai zai faru bayan sun buɗe ƙofar ɗakin da suke ciki? Daji ne ya tsaye shi da Kabir da kuma Dr. Khadija suna jiran fitowar police domin ya bashi matarsa. Alhaji Lawan ne ya fara fitowa, wanda ɗaya daga cikin police ɗin ke biye da shi, sai kuma matarsa da ita kuma ta riƙo hannun Nana, sai Alhaji Mudi, sai police da ya riƙo masa riga, sai kuma Nusi da Mira, sai babban police ɗin da ya biyo bayansu. Dukkaninsu babu wanda ya kula da shi, domin ko kowa ransa a ɓace yake. Sai da ya ga suna ƙoƙarin wuce shi ne ya ce, yallaɓai, gurinka na zo fa. Wannan maganar da ya yi ne ya sa dukkaninsu suka tsaya, domin kuwa da ƙarfi ya yi maganar. Dadi kuwa wanda ke tsaye shi da ɗan nasa guda ɗaya wato Kabir, ya kalli polis da niyyar yin magana, domin kuwa shi san bai ma ga mutanen da suke tsaye tare ba. Ya ce, na zo tafiya da matana ne, tunda dai bata aikata komai ba. Shi yaron tunda dai shi ne mai laifi, ai shi. Tsayawa ya yi cak da maganar ya kasa ƙarasawa, saboda ido huɗu da suka yi da Nana tana kallonsa. Nana kuwa muryarsa kawai ta ji ta gane shi ne, ai kuwa tana kallonsa ta tabbatar da cewa shi ne. Take Nana ta sake sakin wani sabon ihu, tana nuna gurin da Daɗi yake, tana cewa, Abba, wannan ne ɗayan, wallahi shi ne wannan Abba. Cikin mamaki kowa ya ɗago kai, ya kalli gurin da Daɗi yake. Alhaji Mudi ne ya ce, Alhaji Bashir? Sai yanzu Alhaji Bashir ya ga Alhaji Mudi, ai kuwa ya buɗe baki da niyyar yin magana kenan. Suka yi ido shida tsakaninsu da Nusi da Mira. Cikin tashin hankali yake bin su da kallon mamaki. Mira cikin mamaki da kuma tashin hankali da suka bayyana a fuskarta ta ce, Uncle? Nusi ma cikin nata mamakin ta ce, Uncle? Ɓangaren mom da familin ta kuwa, babban cikin nasu ne ya ce, to, shikenan, Aisha, mun ji duk abin da ke tafe da ke. Saboda haka mun ji kin yi kuskure, kuma kin nemi yafiya, mun yafe muki. Mu ma Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Dukka zauren suka amsa da amin. Sannan ya ce, yanzu dai ki koma gida, kafin Daɗi ya dawo. In ya dawo za mu tattaro duk mu je gidan naki. A yi maganar a can. Cikin jin daɗi mom take musu godiya, tana jin wani sanyi yana ratsa ta. Sannan ta sa aka turo yara, suka zo suka fito da kayan abincin da ta kawo musu. Sannan ta haɗa musu da kuɗi, haka su ma suka dinga mata godiya, tamkar babu abin da ya faru a tsakaninsu. Ɓangaren Jibrin kuwa ya yanke shawarar kashe Mira zai yi, in dai zai samu kuɗin. Ko dan kuɗi fa kamar ya samu ne, tunda dai gashi ogan nasa har ya fara bashi. To amma wani hanzari ba gudu ba, yanzu nambar ta bata shiga, sannan kuma baya samun ta a online. Kawai ya yanke gidansu zai je. Ɓangaren Suleiman wato Esman, kallon wayar sa yayi a karo na babu adadi. Yana jin wani irin matsanancin soyayyar tana ƙara shigarsa. A koda yaushe hotonta shine a kusa da shi. Son da yake mata yayi yawa, domin kuwa jinta yake yi tamkar jininsa. Yana jin cewa ko da ita ɗin wace ce zai iya aurenta. Ya san karuwa ce ita, kuma ya san yarinyar bata da kunya, kuma ya san bata da tarbiyya. To amma me yasa yake son ta? Tabbas ya san gidansu, to amma yana tsoron zuwa gidansu, kar ya je ya tarar da uwarta ma hakan take, domin kuwa ta sha sanar masa da cewa uwarta ce Sila. Wannan abun ne ya hana shi zuwa gidansu, sannan ya kasa sanarwa da abbansa saboda tsoron da yake yi. Jiya ya yi niyyar ya samu abbansa da maganar, amma sanadiyar tashin hankalin da family ɗinsu suka shiga jiya na rashin ganin ƙanwarsu ya sa ya bar maganar. Sake kiran nambar ta yayi, amma dai bata shiga ba. A fili ya ce, habba Amira, mai yasa kike wahalar da zuciya ne haka? Wallahi da gaske ina son ki, ban san irin son da nake miki ba. Nan dai ya yanke shawarar zuwa gidansu, ko dai ba lafiya take ba. Nasarawa kuwa ɓangaren Momi ita da Najib an saka su a motar police tun ɗazu, amma an manta da su. Momi ta yi kuka har ta gaji, ita babban bakin cikin ta ma shine bata san halin da ‘yarta take ciki ba. Wannan wani irin masifa ne, mai suka aikata wa Ubangiji haka da zai jarabce su da wannan masifar? A ce ɗanta, babban ɗanta shine ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kana gani, wallahi ba za mu iya cinye wannan jarabawar ba, ta mana tsauri da yawa. Haka dai Momi ta dinga sambaɗa sabon Allah bata sani ba, domin ko bata cikin hayyacinta. Najib ko kansa ya yi masa nauyi, Har bai ma san mai zai yi ba, tunda yake bai taɓa yin fyaɗe ba, sai dai da amincewar yarinya. Amma yau gashi shi da kansa ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe. Yarinyar da yake mata son da ko uwarta da ta haife ta bata mata, yarinyar da yake jin a kanta zai iya yin komai. Tabbas yau ya tsine wa giya, yau ya yi da na sanin shan giya a rayuwarsa. Kuka yake yi yana kiran sunayen abokansa da suka saka shi a harkar shan giya da neman mata, yana zagin su ɗaya bayan ɗaya. Momi tana jinsa, amma ta yi tamkar bata san da shi ba. Kallon Momi ya tuno da wata rana, zaune Momi take ita da Ikilima suna kallon Arewa 24 shirin waiwaye a don tafiya. Kabir ya shigo yana tangaɗi, lokacin bai wani bugu sosai ba. Momi ta ce, "Najib, lafiyarka kuwa?" Najib ya ce, "Momi, wallahi yau ban san cewa na fi motar gudu ba, sai da muka kasa tsere. Yanzu haka motar tana baya, ba su ƙaraso ba, na san ba za su iya ba wallahi." Yana maganar yana layi kamar zai faɗi. Momi ta ce, "Najib, kar dai a ce giya kake sha." Cikin kuka Momi ta masa wannan tambayar. Najib ya ce, "Giya kuma Momi? Ana maganar yau na fi kowa gudu, ke kuma kina wani zancen na daban. Kawai dai ni yanzu ki cire wannan abun da ke gabana zan wuce." Yana maganar ne yana nuna gurin da kujerar gabansa take. Cikin kuka Momi ta ce, "Ya Allah, kana gani, wallahi ban san yadda aka yi yaron nan ya faɗa wannan rayuwar ba." Sai kuma ta tashi cikin sauri, ta nufi gurin da yake, ta fara zaginsa tana dukansa, wai ya bar mata gida. Ta tsine masa ya kai sau 7. Suna cikin haka ne Ikilima ta zo da gudu, tana kuka ta faɗa jikin yayan nata, cikin kuka ta ɗago hannunsa, ta ɗaga shi, duk da dai ya mata nauyi. Haka suna faɗuwa suna tashi har ta kai shi ɗakinsa, ta kwantar da shi akan gadonsa, sannan ta cire masa takalmar ƙafansa. In dai har ya je ya yi shaye-shayensa, to haka take masa. Dadi kuwa dama baya zaman garin, shi yasa ma bai san halin da yaran nasa ke ciki ba. Sai da Najib ya yi nisa a harkan shan giya kafin Dadi ya sani. Nan fa Dadi ya yi iyayensa, amma ina, Najib ya yi nisa baya jin kira. Momi da Dadi kuwa Najib ya riga da ya fi ƙarfinsu. Hakan ne ma yasa suke tsoron masa magana, hatta ɗan uwan nasa ma wato Kabir tsoronsa yake ji. Lokacin da Najib ya dawo daga wannan tunani ne kawai ya fashe da kuka, yana mai ƙara tunanin irin abubuwan da Ikilima ta masa na alkhairi. Bangaren su Alhaji Mudi kuwa kallo ne ya koma sama, domin kuwa abubuwan sun hargitse musu. Nana ta ci gaba da cewa, "Dadi, wallahi wannan ne ɗayan, kun gansu shi da abokinsa ne gashi nan." Tana nuna Alhaji Mudi. Dadi ko kuma na ce maku uncle. Take ya manta da abun da ya kawo shi, ya kalli Alhaji Mudi, ya kalli Nusi, ya kalli Mira, ya mayar da kallonsa zuwa gurin Nana, sannan ya kalli mahaifin Nana, haka zalika ya kalli folis ɗin da ke riƙe da Alhaji Mudi, sannan ya juyo ya kalli ɗansa wato Kabir. A taƙaice dai sai da ya kalli kowa da ke cikin ɗakin kafin ya saki jiki, ya zube a gurin, tamkar babu numfashi. Ai kuwa da wani irin sauri Nusi, Mira, Kabir suka yo kansa, kowa da nasa nufin a kansa. Mira ce ta fara isa gurin da yake, take ta riƙo rigarsa, ta fara magana cikin masifa da tashin hankali. "Wallahi sai ka tashi tsinanne matsiyaci, ɗan akuya, yau asirinka ya tonu, kuma wallahi sai." Ai bata ƙarasa ba, ta ji wani irin lafiyayyen mari a kumatunta har sau 4. Ji kake tas, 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 wanda kowa da yake cikin ɗakin sai da ya tsorata, wanda shi kuma mai yin marin bai barta haka ba, sai da ya yi bol da ita cikin ɓacin rai. Nus ce ta dubi gurin da mai marin yake cikin tsananin tashin hankali da ɓacin rai ta kalle shi. Babu shakka ko babu tambaya ɗan gidan onkul ne, domin kuwa ga kamanan, wato Kabir. Kabir ya kalle ta cikin ido ya ce, "Saboda ke baki da hankali, mahaifina zaki dinga faɗa wa irin wannan maganar a gabana? Ke ɗin banza wace ce ke? Wawuya so kuwa mara tarbiyya. To in ma rashin tarbiyyar taki zaki ki je can wani gurin, amma ban da nan gurin." Duk wannan masifar da Kabir ke yi yana sunkuye ne a gaban onkul. Ita kuma Mira ta riƙe kumatunta cikin tsananin mamaki da zafin da marin ke mata. Nusi ce ta yi kan Kabir da niyyar rama wa Mira abun da ya yi mata, amma Mira ta yi saurin shan gaban Nusi ta riƙe mata hannu. Cikin tsananin rainin wayo Kabir ya ce, "Mai yasa kika hana ta? Ki bar ta mana. Da nan nuna mata yadda ake rashin kunya. Wawaye karuwan banza." Duk wannan abun da ke faruwa kowa yana gurin, yana kallon ikon Allah, domin kuwa kowa kansa ya kulle. Nusi ta buɗe baki da niyyar yin magana, Mira ta katse ta da cewa, "Nusi, rabu da shi, kar ki ce komai, hakan ma duk a cikin aikinmu ne. Kin manta da abin da na ce miki ne?" Take suka saki dariya. Baban Nana ya kalli Nana ya ce, "Nana, kika ce har da wannan?" Yana nuna gurin da uncle ke kwance. Kabir yana jijjiga shi yana cewa, "Ka tashi." Nana ta ce, "Eh, Abba, har da shi, da kuma wannan." Tana nuna Alhaji Mudi. Da sauri doktoci suka shigar da uncle cikin ɗakin da aka fitar da Nana. Cikin ƙanƙanin lokaci ya farka, dama su ma yayi. Bayan uncle ya farka ne kuma komai ya ƙara rikicewa. Abban Nana ya ce wallahi ba zai haƙura ba. Shi yanzu tun da dai an kama waɗanda suka wa 'yarsa fyaɗe, To kawai a kai su kotu. Sai a lokacin Jibrin ya ce, fyaɗe kuma? Waye ya yi fyaɗe? Domin kuwa shi har ga Allah bai fahimci maganganun da suke yi ba. Nus ce ta bashi amsa. Amsar da Kabir ya ji shigar ta kunnuwarsa tamkar shiga albishir da ranar mutuwarsa. Nus ta ce wannan tsohon najadun ne ya yi wa wannan yarinyar fyaɗe, saboda kawai shi ɗin ɗan taure ne, tsinanne bai san ciwon kansa ba, kuma wallahi yanzu ma sai ka. Mira ta ce haba Nusi, na ce ki bar wannan maganar haka. Police ne ya ce yanzu mu je police station mu shigar da komai kafin mu kai ku kotu. Kabir ya ce Daddy, kai magana mana, ka sanar musu da cewa kai fa ba kai ba ne, please dan Allah Daddy. Har yanzu Daddy bai ce komai ba, tun da ya farka sai kuka yake yi, wanda shi kaɗai ya san kukan me yake yi. Haka dai aka tattare su sai police station. Da wannan nake cewa mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.